Ana hasashen siyasar Kano za ta canza sosai idan Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince da komawa jam'iyyar APC mai mulki. Hakan na iya tayar da sabuwar dambarwa tsakaninsa da tsohon abokinsa kuma abokin hamayyarsa a yau, Abdullahi Umar Ganduje. Ana hasashen dai jam'iyyar NNPP da ke mulkin Kano na iya shiga cikin rikice-rikice masu tsanani har ma ta rasa tasiri gaba ɗaya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Siyasar jihar Kano na ci gaba da zama jigon tattaunawa a Najeriya sakamakon raɗe-raɗin yiwuwar komawar jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Kwankwaso, wanda aka shaida da samun ɗimbin mabiya a Kano, ya jagoranci jam'iyyar NNPP a babban zaɓen shekarar 2023 da ya gabata ta hanyar lashe kujerar gwamna da sauran wakilai. BBC Hausa ta haɗa wani rahoto kan abubuwan da ake hasashen za su iya faruwa a siyasar Kano idan har Kwankwaso ya koma APC. An yi hasashen ne bayan maganganunsa na baya-bayan nan sun sake tunzura hasashen cewa yana iya yin sulhu da APC kafin 2027, lamarin da ka iya juyar da taswirar siyasa a jihar. Alaƙa tsakanin Kwankwaso da Ganduje. Ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake dubawa shine yadda dangantakar Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje za ta kasance idan suka haɗu a jam'iyya ɗaya. A baya sun yi aiki tare tsawon shekaru a matsayin gwamna da mataimaki kafin rikici ya raba su bayan zaɓen shekarar 2015 lokacin da Ganduje ya karɓi mulki. Tun daga lokacin adawarsu ta yi tsami, inda kowanne ya shiga jam'iyya daban. Masana sun yi nuni da cewa idan Kwankwaso ya dawo APC, sabuwar dambarwa za ta tashi tsakaninsu. Makomar 'yan adawa a jihar Kano. NNPP ta karɓi ragamar gwamnati a Kano a 2023 bayan ta doke jam'iyyar APC a zaɓen da aka yi. Wannan ya baiwa jam'iyyar ƙarfin zama babbar 'yar adawa a matakin ƙasa. Sai dai idan Kwankwaso ya bar ta, tambaya ita ce wace jam'iyya ce za ta ci gaba da riƙe tafiyar adawa a Kano. Wasu masu sharhi kan siyasa na ganin jam'iyyar ADC na iya zama madadin muddin ta samu jagora mai ƙarfi a jihar. Haka kuma ana ganin PDP da ta taɓa zama babbar 'yar adawa za ta iya farfadowa idan manyan 'yan siyasa suka dawo cikinta, musamman idan shugaba Goodluck Jonathan ya tsaya takara. Makomar jam'iyyar NNPP a jihar Kano. An yi hasashen cewa idan Kwankwaso ya fita daga NNPP tare da mabiyansa, jam'iyyar ka iya rushewa gaba ɗaya ko ta koma ƙarama mai tasiri a ƙananan matakai. Yaura TV ta rahoto cewa yanzu ma akwai rikici a cikinta, inda aka samu ɓangarori biyu na Kwankwaso da kuma waɗanda ke cewa su ne 'yan asali. Masana dai sun ce saboda Kano ce jihar da NNPP ke da ƙarfi sosai a Najeriya, ficewar Kwankwaso zai iya haifar da ƙarancin wakilai a majalisu da kuma rasa ƙarfin ikon siyasa.